Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Wacece Ni, kashi na 25. A ƙarshen kashi na 24 mun tsaya ne a inda aka gama bikin su Junaidu, inda Rabi'atu ta gama mita akan Yaya Junaidu ya auri 'yan ƙanƙanuwar yarinya. An yi biki, kowa ya watse, inda ta tafi gurin Baba. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ina zaune tare da Baba a falon shi. Hira muke yi da ni da shi da Yaya Almu. Abdulhakam yana bacci a gefen shi. Hakan ya ƙara tabbatar min da maganar da Umma na ta gaya min cewar duk inda yake bai rabuwa da shi. Duk matar da take tare da shi kuma ita ce mai kula mishi da shi ko ma wace ce. Na kalli Baba a cikin ladabi na ce mishi, "Baba, ashe dama za ka iya ba da ƙari?" Ya yi murmushi ya ce, "Zan bayar mana uwata. Ba huɗu aka ce a yi ba?" Na ce, "Haka ne." Yaya Almu ya kwashe abin da na faɗa a kan Yaya Junaidu da amaryar shi ya faɗa mishi. Baba ya yi murmushi ya ce, "Bai mata tsufa ba uwata, Junaidu ai yaro ne." Yaya Almu ya ce, "Ai ni ma nan gaba gidan zan zo a ƙara min Baba. Cikin 'yan ƙananan masu tasowa." Na yi maza na ce, "A'a Baba, shi Yaya Almu ai dama mata biyu ya ce min zai yi. To ya riga kuma ya yi, sai dai kawai a yi mana addu'ar zaman lafiya." Baba da Yaya Almu suka ƙyalƙyale da dariya. Baba ya kalli Yaya Almu ya ce, "To ka ji Lamiɗo, uwata ta ce ya ishe ka haka." Mun koma gida bayan an kammala biki, iyayen Lailatu kuma sun dawo da ita saboda ganewan da suka yi. Yaya Almu dai bai shirya binta ba, sai dai ta dawo ne kawai, amma bata shirya a zauna lafiya da ita ba. Tunda ta gane ciki ne da ni, ta tsiri neman fitina mai tsanani. Bata zauna lafiya da mijinta ba, balle kuma ni. Hatta su Baba Talatu da Azumi da ita da kanta ta kawo ta, ta ce wai ita munafuka ce, ta koma wurina. Kullum burinta ta yi dambe da ni ne. Ban san me take nufi ba, wataƙila gani take yi tunda ina da larura za ta iya dukana. Ran nan na fito daga ɗakina zan shiga kicin, ita kuma daga kicin ɗin take za ta nufi nata wurin. Ban yi aune ba sai kawai na ji ta bangaje ni. Ni kuwa sai na yi wuf na sharara mata mari mai tsanani. Nan take ta juyo ta rarume ni da ƙarfi, abin da ya zama dambe mai tsanani a tsakaninmu. Daga Baba Talatu har Azumi babu abin da ba su yi ba don su raba mu. Samu damar da za ta buge ni a ciki ne kuma abin da bata samu ikon yi ba, saboda shigowar mutumin da ke kulawa Yaya Almu da tsaftar gida, abin da ya shafi share-share da gyaran furanni. Washe garin faruwar abin su Umma suka iso saboda kiran da Yaya Almu ya yi musu. Umma na ce ta zo ita da Hajiya Hauwa, sai Abdulhakam da ta zo da shi. Gaba ɗayansu ni suka ɗora wa laifi a cewar wai dan Lailatu ta bangaje ni sai na rabu da ita. In ya so in Yaya Almu ya dawo in gaya mushi, tunda na san ba ni kaɗai ba ce. Yaya Almu ya nuna musu ɓacin rai mai yawa kan abin da na yi. Su ma kuma suka taya shi jin haushina. Umma kuma ta sa ni na ba shi haƙuri kafin ta kalle shi ta ce mashi, "To ko Adawiya za ta je gida ne?" "A'a Umma, ba zai yiwu duk lokacin da take da ciki sai ta je gida ba. Ta zauna." Hajiya Hauwa ta ce, "Gaskiya ne Lamiɗo. To Allah ya raba su lafiya." Ya ce mata amin. Bayan tafiyarsu, na yi ta famar rashin lafiya mai tsanani, ga ciwon jiki ga kumburin da ƙafafuwana suka yi, amma ban gaya wa Yaya Almu ba saboda dukanmu ba wani daɗi muke yi da shi ba. A dalilin fushin da yake yi da ni. Da na lura da kyau sai kuma na gane rashin daɗin da suke yi da Lailatu ya fi haka yawa, don ya dage kan cewar kisan kai take son yi mishi a cikin gida. In ba haka ba me zai sa ta yi dambe da mace mai ciki wata 7? Ko so kike ita ma ta yi ɓarin shi kamar yadda kika yi naki? Don shi a lokacin gani yake tamkar cikin wata 7 ne da ni. Kwana 5 bayan damben namu na tashi da daddare cikin matsanancin rashin lafiya mai tsanani, ciwon baya da ciki mai gigitarwa. Na kira Baba Talatu da ke taya ni kwana, ta yi maza ta farka tana tambaya ta.
Yaya dai uwar ɗakina, ruwa zan baki ko me? Dan ta san ina da ɗabi'ar yawan shan ruwa, na ce mata, Baba, yau kam ina jin haihuwa zan yi, don wannan ciwon ya tsananta. Nan take ta kama salati tana kuka, wai zan haihu lokaci bai kai ba. Na ce mata ki yi fatan mu rabu lafiya kawai. Tsawon dare idon mu biyu ba mu rintsa ba. Ta yi juyin duniya wai za ta je ta taso Yaya Almu. Na ce mata ban yadda ba. Baba, mutumin da baya magana da kowa, ƙyale shi kawai. Za ta fara yi min faɗa, na yi maza na kama yi mata kuka. Dama kuma wahala ta ishe ni, gashi babu ummana a kusa, babu kuma Umma Amarya. Nan da nan ta shiga bani haƙuri. Sai ni ce nake ce mata shafa mun baya baba, shafa mun nan, shafa mun can. Cikin zuciyata na ce kai Umma Amarya dai ta iya tarairayar mai naƙuda. A haka muka yi ta fama sai wajen asuba sannan na haifi wani ɗan ƙanƙanin yaro. Bai ko kusa da girman Abdulhakam ba. Baba Talatu ta ɗauke shi cikin murna da godiyar Ubangiji. Tana faɗin ikon Allah, bakwaini ne amma kuma lafiyayye. Na ce mata ba bakwaini ba ne baba, ke dai kawai ƙarami ne. Na yi mishi addu'o'i na kuma ɗiga mishi ruwan dabino a baki, kamar yadda na ga Umma Amarya ta yi wa ɗan uwan shi. Ina zaune ina jiran biyowar mahaifa, addu'o'i iri-iri nake ta karantowa, ina kuma neman sauƙi wurin Ubangiji yayin da Baba Talatu ke ta son a barta ta jijjiga ni. Wai mahaifa za ta faɗo, ni kuwa na ƙi saboda sakin da jikin nawa ya yi. Zuwa can kawai sai na sake jin wani yunƙurin, kankace meye wannan sai ga wani yaron ya fito har kuma da mahaifar gaba ɗaya. Shi ma yana fitowa kukan ya kama kamar yadda ɗan uwan shi ya yi. Da gudu Baba Talatu ta yiwo waje har tana sulewa. Ƙofar Yaya Almu ta je tana duka tana faɗin, fito baban gida, fito yau ka ga alherin da ya sauka a gidanmu. Ina jin shigowarsu na shige cikin toilet na sa key. Na kulle na yi wanka na zuba ruwan zafi da Dettol na shiga ciki. Na zauna na yi ta matsa cikina lokaci mai tsawo kafin na kintsa kaina na fito. Na zauna ina shafa mai na amsa gaisuwar Lailatu na kuma ce mata haɗa min tea ki bani, ta ce min to, ta haɗo min. Na karɓa na sha na gyara kwanciyata lokacin ne Yaya Almu ya shigo bayan ya gama da yaran shi. Sannu Rabi, na ce mishi yauwa. Babu dai matsala ko? Na ce mishi eh. Baba da su Umma suna gaishe ki, na ce to ina amsawa. Ya zauna a nan yana yi min magana kan haihuwar da na yi a gida. Na ce ai ba komai, gida da asibiti duk Allah ke rabawa. Washe gari da safe sai ga Umma ƙarama, ita Baba ya turo ta yi min zaman biki. Na yi wa Baban Tudu waya na ce mishi ya turo min wata daga Katagum. Nan da nan ya turo min Baba Marka suka haɗu da Baba Talatu suka tsare min komai suka tafiyar da shi yadda ya kamata. Umma ƙarama kuwa tamkar ba zaman jego ta zo min ba, bini-bini tana wurin Lailatu ko me suke ƙullawa oho. Ni dai cikin zuciyata cewa nake yi ku je ku yi ta yi. Yadda Umma na tafi ƙarfinki, haka nan na san na fi ƙarfin Lailatu. Cikin yardar Allah, don haka ba kwa gabana. Ban iya cewa ga irin cincirindon jama'ar da suka rinƙa zuwa da irin hidimar Yaya Almu. Farin cikin Yaya Almu bai kwatantuwa kan wannan haihuwar. Yini yake yi yana kai wa abokan shi masu zuwa yi mishi murna. Yara suna gani su kuma sai su rinƙa cewa a'a a da wuya kuma haihuwa ta samu. Ni wancan babban ma ya shekara kuwa? Shi kuma yana dariya yana faɗin a'a haba ya shekara mana. Wannan watan ne ya cika shekara guda. Sai kuma su kwashe da dariya suna faɗin to ga biyu kuma. Hidima sosai Yaya Almu ya yi don a wannan haihuwar ne Baba ya sakan mashi lamarin gidan shi. Sauran duk abubuwan da ake yi a baya Baba ne ke ba da kuɗin yin komai ko kuma ya yi wa Yaya Junaidu umarni ya bayar. Yadda Baba ya tura sunan Abdulhakam Katagum ya bar wa Baban Tudu zaɓin sunan da za a sanya wa jariri. Haka shi ma Yaya Almu ya tura raɗin sunan Katagum, sai dai shi Yaya Junaidu ya bar wa zaɓin sunan da za a sanya wa jariran. Don haka ranar suna da sassafe bayan an yi kiran suna a can sai ya yi waya ya faɗi sunan yaran Jabir da Jibril. Muka yi suna a nan Kaduna, su ma su Umma suka yi nasu sunan a gida. An yi suna da kwana 5 Umma ƙarama ta tattara yanata yanata ta koma gida. Ni kuwa na tsuke wa Yaya Almu fuska, ya tasa ni a gaba yana son sanin dalili. Na ce mishi, to dama muna magana da juna ne Yaya Almu? Ai gaba kake yi da ni. Ba sai mu ci gaba ba kawai. Ya ce, amma bai wuce ba? Na ce, da aka yi me ya wuce? Ina halin rashin lafiya baka ji tausayina ba, kana fushi da ni. Sai na samu lafiya ka ce ya wuce. Ai mu yi ta yi kawai. Ya kalle ni ya ce, ba ki da hankali Rabi. Na yi maza na ce mishi, da sannu ai zan yi. Muna cikin wannan zaman ni da shi sai kuma Lailatu ta fito da wata ƙa'ida, wai ba ta yarda da shigowar da yake yi wurina ba. Tunda abinci da girkin zaman jego nake yi. Ya ce mata, haka ake yi Lailatu, ke da kika yi naki jegon haka ta yi miki? Rikici ya yi tsanani a tsakaninsu har ta kai ƙarar shi gidansu aka musu shari'a. Ban san me aka ce mishi ba, ni dai na ga ya shigo ɗakina ya zo ya zauna. Ya ce mini, Rabi, taimake ni ki karɓi girkinki yau. Ban ce mishi don me ba, ban kuma ce mishi ba zan yi ba. Don ba zai yiwu a ce ko'ina ba zai ji yadda yake so ba, don haka sai kawai na ce mishi to. Ya yi matuƙar jin daɗin hakan da na yi, ya yi min addu'a ya kuma tashi ya fita ya shiga wurin Lailatu. Duk da sati 3 ne kawai da haihuwata, Baba Talatu tana gama abincin gidan da na sa ta. Sai in fito ina sanye da kayan sanyina da suturta jiki na shirya mishi abincin shi. Da lokacin kwanciya ya yi kuwa shigowa ya yi ya sallami Marka da Baba Talatu da ke taya ni kwana da yaran, ya ce masu su tafi wurinsu sai da safe shi zai taya ni duba yara. Suna cikin gadajensu mu ma muna namu. Na kalli Yaya Almu na ce mishi, kai Yaya Almu, jego fa nake yi. Ya ce na fi kowa sani tun daga 'yan tagwaye biyu can ina kallo waɗanda Ubangiji. Amma hakan ba zai hana ni yin abin da na ga zan iya ba. Jego mai daɗi na yi don girkina ina manne a jikin mijina, a haka muke kwana. In yara sun motsa kan in tashi ya riga ni zai yi musu komai sai dai ya miƙo min su. Ina daga kwance in ba su nono, in sun sha sun ƙoshi ya mai da su wurin kwanciyarsu. Sannan ya dawo mu kwanta, maimakon in takura sai kuma na ga ni gata ma ta yi min. In ba ni ce da girki ba kuwa ba na jiran sai ya zo ganin su. Ana gama musu wanka, in na ba su nono suka ƙoshi sai in ce a kai mishi su. Ni ma in kintsa in yi kwanciyata in yi ta bacci na mai daɗi. Kafin in yi wata guda daga ni har su mun yi gwanin ban sha'awa. Ranar na karɓi girki, ran nan kuwa kwananmu 37 ne. Kwalliya sosai na yi wa mijina da za mu kwanta kuma na sanya wata shu'umar rigar bacci da ban taɓa amfani da ita ba. Ni ina kika samo irin rigunan baccin nan ne Rabi? Na ɗan kalle shi kaɗan kafin na maida hankalina kan yaron da nake baiwa nono don Yaya Almu ya matsa in sa su su yi bacci. Na ce mashi tun ran nan fa na gaya maka, na ce maka set ɗin akwati biyu Umma ta yi min na rigunan bacci kawai. Ya miƙa hannu yana wasa da igiyoyin rigar tare da faɗin, riga ce mai kyau Rabi. Na ce mishi eh. Kwalliya na yi don in burge Yaya Almu in kuma faranta mishi rai, amma ba don wani abu ba. Sai kuma ya ƙi yarda da tsayawa kan wasannin da muka saba yi. Ya ce fafur shi ya yi ƙoƙari kwanaki 37 ɗin da aka yi. Ai tun ban fi sati 2 ba yake ganina ina sallah. To ina laifin shi? Da dai na lura ƙin yardar nawa zai kawo ɓacin rai. Sai kawai na iyaka dai na yi tunanin matakin da zan ɗauka wanda zan taimaki kaina. Ran da muka yi 40 ranar na tafi Lagos ni da su da Rabi'atu. Tare da Baba Marka da Baba Talatu muka je na kai wa Baba su ya gansu. Baba ya yi murna, murna kuwa mai tsanani ya kalle ni ya ce ikon Allah. Yau ga uwata da haihuwa har da 'yan tagwaye. Ni kam murmushi. Umma ƙarama ce a wurin shi, ita ma ina a saka da mu ta yi. Na yi kwana ɗaya a nan, ɗaya kuma a gidan Yaya Junaidu. Zaman shi da matan shi gwanin sha'awa, komai za su yi tare suke yi, shi kuma yana tsakaninsu. Anty Rahama kuma ta yaba min da adalcin Yaya Junaidu. Daga Lagos gida muka wuce, inda muka samu muka fara baƙunta mai daɗi. Kwananmu 3 da zuwa sai ga Yaya Almu ya zo, wai zuwa ya yi mu tafi.
Ni kuwa na tubure na ce ai ba haka muka yi da shi ba. Umma, cewa na yi zan yi kwana 2 a Lagos in zo nan in yi kwana 7. In tafi Katagum in yi 5, sai kuma kawai ko 7 ɗin farko ba a yi ba ya biyo mu ya ce baƙuntar ta isa haka. Umma ta ce haka kuka yi Babangida? Ya ce eh, amma ai ta kwashe mutanen gidan ta tafi da su, don haka baƙuntar ta ishe ni haka, ta zo kawai mu tafi gida. Umma ta ce a'a ba zai yiwu ba, sai ta je Katagum ta kai wa su Alhajin Tudu yara sun gan su, don haka washegari muka nufi Katagum har da Yaya Almu. Muka je muka yi kwana 2 muka wuce gida. Wata su Sabir suna ta zamansu har suna neman su yi rarrafe. Sun yi matuƙar yin girma, ga su da lafiya, ga su kullum kamanninsu sai ƙaruwa yake yi da Yaya Almu. Sai ji in suna wurin shi barin komai yake yi ya yi hidimarsu. Na shigo ɗakin shi na same shi tare da su na ce mishi, Yaya ko zan je asibiti ne? Ya kalle ni cikin nutsuwa ya ce, me kuma ya faru? Na ce mishi yau ma al'ada nake yi kuma baka ga yadda take zuba ba. Kamar ba kwana 7 ba ne kawai da ɗaukewar wancan. Ya ce mun to, har na kama hannun Rabi'atu za mu tafi. Sai na ji ya ce mun tsaya Rabi, bari in zo mu tafi tare. Na gaji da wannan al'adar taki. Tun da muka fito daga asibitin Yaya Almu bai ce min komai ba. Ga dukkan alamu dai ranshi a ɓace yake, ban san menene likitan ya gaya mishi ba. Don ya kira shi sun keɓe. Can cikin zuciyata cewa nake yi, Allah dai ya sa ba wani abu ya. Muna shiga gida na ji ya kira Marka da Baba Talatu ya ba su yara ya ce su kula da su. Shi kuwa ya biyo ni ɗaki ya nemi wuri ya zauna ya ɗaga ido ya kalle ni ya ce min, Rabi ai kin daɗe kina yin nesa da ni ko? Ban iya amsa mishi tambayar ba saboda mamakin da ta bani. Kan in yi tunanin amsar da zan bashi sai na ji ya ce, za ki iya yin hakan a yanzu. Dama kina da gidan da kika saiwa kanki don hakan, to ki koma ciki ki zauna. Ba zan zo inda kike ba. Na kalle shi na ce me ya faru? Ya ce babu komai, ganin ki ne kawai bana so, kuma na baki minti 30 ne kawai ki fita ki bani wuri. Na ce ba ma sai an kai haka ba, na miƙe na ɗauki jakata na fita. Ina kiran Baba Talatu ta kawo min yara, ya biyo ni da sauri ya ce ba su a inda kika same su. Tsananin mamaki da kaɗuwa ne ya same ni, don haka ban je inda ya ce ɗin ba. Gida na wuce kai tsaye don na san Umma tana can. Na gama mayar mata da bayanin yadda aka yi. Duka mamaki ya kama ta, ta ce me kika yi mishi haka? Na ce ni ma ban sani ba. Sai ta ce to bari ya zo mu ji. Tun da na kira shi sai dare Yaya Almu ya iso. Na kuma yi sa'a ya zo da yaran har da Rabi'atu. Yana shigowa ya gani ya ce me ya kawo ki gaban Umma Rabi? Me yasa in wulaƙancinki ya motsa ba kya barin abin ya tsaya tsakanina da ke? Sai kin zo gabanta don ki yi sanadin ɓacin ranta. Ba gidanki na ce ki tafi ba? Umma ta ce haba, ni fa na san haka kawai ba za ka yi irin wannan hukuncin ba. Ina kuka Yaya Almu ya kalle ni cikin takaici ya ce ban san me zan ce miki ba Umma. Iyaka dai kin san matsalar da ta samu Rabi ta har tana ta zirga-zirgar asibiti. Umma ta yi maza ta ce mishi eh. Ya ce to allurar da take yi ta hutun haihuwa da tsarin iyali ne ya jawo mata. Abin da likita. Umma ta yi shiru kamar ruwa ya cinye ta. Yana ganin haka ya miƙe zai fita, wai zai je ya gaida Umma amarya. Umma ta ce mishi ɗebi su Jabir ka kai mata. Ya ce to. Yana barin ɗakin Umma ta soma zagina. Wani irin zagi da bata taɓa yi min ba, har tana kira na butulu. Haihuwar da muka nema kamar yaya muka haɗiyi baƙin ciki da bai misaltuwa a kanta, ita ce a yau kika je neman tsari da ita saboda ke butulu ce? Maimakon ki zauna ki yi wa Ubangiji godiya kan ni'imar da ya yi mana, to ni ba su ishe ni ba. Je ki ki haifo su a jaka a dawiya ki kawo min su. Ba Lamiɗo kike so ki yi wa tsiya ba, ni da ɗan mu ne ba mu da wata hanya ta yaɗuwar zuri'armu sai a dalilinki. Lamiɗo ai in ya ƙara aure zai samu 'ya'ya a tare da matar. Yanzu ma kuma kina tare da wata, na kuma ji ƙarama tana cewa ciki ne da ita.
Har Yaya Almu ya dawo, Umma bata haƙura ta bar faɗan da take yi min ba. Cikin sanyin jiki ya nemi wuri ya zauna. Ya shiga ba ta haƙuri har yana ce mata wai ba butulci ne ya sa na yi hakan ba. Wahalar ƙurarrajin bakin da ke hana min sukuni ne dalili, amma nan gaba zai ɗauki matakin da ya kamata. Da aka natsa, Yaya Almu ya ce in tashi mu tafi gida, sai na ce mishi a'a, ya bar ni kawai ya yi tafiyar shi, ai tunda ya ce in fita in bar mishi gida ba zan sake komawa wannan gida ba.
Kash, masu sauraro, yau ma a nan za mu ɗaga aya, lokaci ya riga ya ɗaga mana hannu. Ku biyo mu gobe da ƙarfe 8 daidai a tashar mu mai albarka, wato Labari Hausa TV. Domin samun ci gaban littafin namu, ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura. Mun gode.